Labari mai girgiza zuciya, yaƙi na ƙara tsananta. A cikin dare mai cike da firgici, a wani lokaci da ba wanda bai zata ba, an ji wata ƙarar fashewa mai ƙarfi ta girgiza sararin samaniya. Wannan ba wani abu ba ne na al'ada. Hari ne mai tsanani da aka kai kan sansanonin sojojin sama na Amurka da ke cikin ƙasar Saudiya. Rahotanni sun bayyana cewa Iran ce ta ƙaddamar da wannan hari, inda ta yi amfani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙi, wato drones. Harin ya zo ne ba tare da gargaɗi ba, abin da ya sa sojojin da ke cikin sansanin suka tsinci kansu cikin ruɗani da firgici. A lokacin da harin ya auku, wasu daga cikin sojojin Amurka suna cikin hutunsu, wasu kuma suna gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Amma cikin ɗan lokaci kaɗan komai ya rikice. An fara jin ƙarar fashewa ɗaya bayan ɗaya, gini na girgiza, hayaƙi na tashi sama, sannan aka fara jin kukan neman taimako daga ɓangarori daban-daban na sansanin. Rahotanni sun tabbatar da cewa aƙalla sojojin Amurka 15 ne suka jikkata, wasu daga cikinsu kuma sun samu mummunan raunuka, yayin da wasu kuma suka samu matsalolin girgizar ƙwaƙwalwa sakamakon ƙarar fashewar. Ba wai mutane kaɗai abin ya shafa ba, har ma da kayan yaƙi. An lalata wasu jiragen sama na sojojin Amurka da ke ajiye a wurin, abin da ke nuna cewa harin ya kai ga muhimman wurare. Wannan lamari ya tayar da hankali sosai, domin yana nuna cewa Iran na da ƙarfin kai hari duk inda take so, duk da matsin lambar da ake mata da ƙasashen duniya. Haka kuma wannan hari ya sake nuna cewa sansanin sojojin Amurka da ke ƙasashen waje ba su da cikakken tsaro kamar yadda ake zato. Tun bayan fara wannan rikici, ana ta samun irin waɗannan hare-hare a yankuna daban-daban. Yawan sojojin da suka jikkata yana ƙaruwa, kuma fargaba na ƙara ƙaruwa a zukatan mutane. Abin da ya fi tayar da hankali shine wannan rikici baya nuna alamun ƙarewa. A maimakon haka, yana ƙara tsananta ne daga kowace rana. Yanzu haka duniya na kallon abin da ke faruwa, ƙasashe na yin shiri, masana harkokin tsaro na gargaɗin cewa idan ba a dakatar da wannan rikici ba, zai iya rikidewa zuwa babban yaƙin da zai iya shafar yankuna da dama. Tambayar yanzu ita ce, shin wannan hari na Iran wani saƙo ne ga Amurka, ko kuwa wani sabon mataki ne na faɗa da zai ƙara rura wutar yaƙin? A ƙarshe, abin da ya rage mana shine jira da kuma kallon yadda abubuwa za su kaya, domin wannan rikici ya riga ya wuce matakin da za a ɗauke shi da wasa. Duniya na cikin fargaba, mutane na addu'a, amma har yanzu wutar wannan rikici na ci gaba da ƙara ƙarfi. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.